Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ya saba yin duba ga kulle-kulle na siyasa tare da fito muku da wasu ɓoyayyen sirrika da ke kai komo a cikin wannan da'ira. Wanda a wannan karo muka karɓi bakuncin Alhaji Umar Labaran Ɗanga, Shehin Kwankwasiya, wanda ba bako bane a wurin wasu daga cikin ku domin ya kasance guda cikin masu yin sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya. Alhaji Umar Labaran Ɗanga, a madadin masu kallo muna maka maraba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwarno kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To Alhaji Umar Labaran Ɗanga, al'amarin siyasa da abubuwan da ke kai komo a kwanakin nan za mu iya cewa suna ta ɗaukar zafi. Kuma akwai abubuwa da yawa da sun shafi siyasar jihar Kano da waɗanda suka shafi siyasar ƙasa. A baya-bayan nan wanne ne wanda ya fi jan hankalinka da kake jin watakila ya kamata a ce an fito da al'umma wani ilimi da ba su gane ba kan yadda abubuwan suke tafiya?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. A ɗan warano, akwai abubuwa musamman wanda suke jan hankali a siyasar Kano, wanda ake saɓatta juyatta, wadda halin 'yan siyasa yake fitowa, musamman halin cewa babu abokin gaba na dindindin, babu masoyi na dindindin, sai biyan buƙata na dindindin. Amma abin takaici da abin kaico shine abubuwan da suke faruwa yayin da mutane dattawa waɗanda suka ɗora daga 70 abubuwan yake fitowa daga wajensu, sai ka dinga ganin cewa kaman ba sa son su koya wa matasa da suke biyo baya aƙida ta siyasa ta gaskiya, ko kuma a'a, ra'ayi na siyasa na gaskiya, ya zama ana yaudara ƙuru-ƙuru kowa yana gani. Musamman idan ka dubi mai girma sa former Sanata Kabiru Gaya, yanda ya dawo Kwankwasiya NDC, da yanda lokaci guda da bai samu takara ba ya yi waiwaye ya koma inda ya fito, abin ɗora kai ne. Ba don komai ba za ka iya cewa wa'annan wani irin al'umma muke cikinsu. Ko biyan buƙatar taka ba za ka iya ɓoyewa ba, ko da ɗan yaudara ne ka yi a ciki kai tsaye ka zo.
A ce a yi yaudara.
To yaudara ne.
Ba gara mutum ya zama mai fuska ɗaya ɗin ba kawai?
Ai fuska ɗayan ya zama mai ma'ana. Ka zo nan da nan baka samu ba, ka koma.
To amma kai ma da kanka yanzu ka ce siyasar nan babu masoyi na dindindin ko maki.
Eh, amma ya kamata Ya kamata a ce kuma akwai mutunci da ya kamata mutum ya kare a kansa mutunci.
buƙata ta dindindin.
Ba don komai ba, sabida ana koya wa na baya yanda ake siyasa. In ka dubi magabatanmu, ai ba su yi siyasa a haka ba. A 'yan watanni mutum ya zo dan bai samu ba ya yi mi'ara koma baya, wannan gaskiya abun kunya ne. Idan ka ɗauko kuma maganganun Rufa'i Sani Hanga, dole abin da ya samu Rufa'i Sani Hanga, dole ka jajanta masa, dole kuma ka tosaya masa. Amma Rufa'i Sani Hanga kuma sai ya ci gaba da maganganu, tun ana tosaya masa kuma yana son ya kai gun da ba za a tosaya masa. Ba don komai ba, Rufa'i Sani Hanga ya fito ya gaya duniya da su aka fitar da 'yan takara da amincewarsu da komai. Amma the same lokaci kuma 'yan lokaci kaɗan ya dawo yana cewa babu shinansa, kawai Kwankwaso ne ya yi shi kaɗai, kawai Kwankwaso ne ya yi kama karyarsa, wanda duka wayannan abubuwan a matsayin shekaru na Rufai Sani Hanga ya wuce wannan magana.
A'a, ai wata ilkara ka ga yayi a baya, tunda ana tare ba zai kwance.
To misali yanzu zan gaya maka, Rufai Sani Hanga ya ce a 2011 ya taimaki Kwankwaso, amma Kwankwaso bai taimake shi ba. To da dukkan girmama, Rufai Sani Hanga ya yi reference da Ɗangwani. To ni ma bari in yi reference da Ɗangwani. Ya kamata idan mutum yana kan gaskiya ku yi ƙoƙarin tabbatar masa da gaskiyarsa. An yi gwamnatin Kwankwaso daga 2011 zuwa 2015. Amma ɗan uwa na ban san adadi da Kwankwaso yake faɗa ba a gabanmu. Ya ce duk wanda aka san ya yi wahala ba a saka masa ba, a tuna masa shi ɗan adam ne.
Duk kuma mafi yawanci waɗanda suke bayar da contribution tintinin, Ɗangwani yana da littafin da yake rubutawa. Kwankwaso kullum abin da yake ga masa, kawo wanda suka taimake mu mu saka musu. Ɗangwani yana da rai, shaida ne. Kwankwaso yana faɗa a duka tarurruka, kamar yadda ya sha faɗa mana cewa hatta a council yana faɗa. In aka zo tarurruka yana cewa abin nan mu caucus na local government, yana cewa idan kun san a local government akwai wanda kuka sa ya taimake mu, muna da record ɗinsa, ba mu saka masa ba, ku gaya mana. To amma yanda na sha mamaki, na san lokacin akwai shi, Allah ya ji kansa, Haruna Ɗanzago, Haruna Ahmadu Ɗanzago, an saka masa, kuma shi ma ya yadda an saka masa. Amma daga baya da Rufa'i Sani Hanga wannan magana, sai nake ganin wala Allah ko Rufa'i Sani Hanga bai ƙarasa zuwa wajen Kwankwaso ba, wanda Kwankwaso ganinsa na san babu wahala, yana gwamna, za ka iya ganinsa inda ka kai matsayin gani. Na san Allah ya ji kan Injiniya Magaji Abdullahi yana zuwa wajen Kwankwaso, kuma na san abubuwan da Kwankwaso ya masa. Amma abun mamaki, Rufai Sani Hanga daga baya nake ganin akwai lokacin da muka haɗu da shi 2013 ko 12. A lokacin mun tafi umara da ni da Ɗangwani da Amin Dabo, suka baro ni a can. To na shigo Jidda, Alkhayam Hotel nan Shara Zahab. Ina hotel ɗin muka haɗu da Rufai Sani Hanga. Tun a lokacin yake wasu surate akan Kwankwaso na aibatawa.
A'a.
To sai nake tunanin ko shi ya yi fushi ne bai je ba, ya nuna gudunmuwar da ya bayar.
Kamar yaya?
Wannan shi ne tunani na kenan. Nake tunanin a'a, kwanan nan da Rufai Sani Hanga yake, ina tsammanin ban taɓa gaya wani wannan maganan ba. Akwai shaidu wanda muka yi a da Rufai Sani Hanga a reception na Alkhiyam Hotel da yake Sharar Zahab. Muka yi wannan abun, har wani abokina Nasiru yake cewa da Allah ya rabu da shi in tafi. To sai yanzu nake tunanin ko bai je wajen Kwankwason ba ne. A kaddara bai je ba, Kwankwaso ya zo ya biya shi, ya yi masa alkhairi.
Eh, amma shi ma ya ce alkhairin da ya yi masa fa ya fi ƙarfin a ringa cewa
Ba wani alkhairin da ya masa, bari in gaya maka kai tsaye, ba wani alkhairi bane na zuwa gani. Ko ya yi ko bai ba, shi Rufai Sani Hanga.
Bayan da shi ne silar dawowar gwamnatin Shi abin da ya faɗa kenan, ya ce Su ne tun yana chairman na CPC ta
Ba gaskiya bane. To ai da mu aka yi. Rufai Sani Hanga da suka ɓata da harkar Buhari, da shi da Ɗan Zago, kowanne ya zo ya ba Kwankwaso gudunmuwa, daban-daban suka ba da gudunmuwarsu.
To amma da gudunmuwa aka dawo da gwamnati.
Sun yi antifati ga jam'iyyarsu. Ka gane? Wannan tabbas Rufai Sani Hanga muna wajen, muna ganin yadda ya ba da gudunmuwa tabbas, amma maganan ya ce da gudunmuwarsa shi kaɗai aka ci zaɓe, ban yarda da wannan.
A dama shi ma bai ce shi kaɗai ba, amma dai gudunmuwarsa da babu ita wata da ba a zo inda ake so.
Ba dole bane, ba dole bane. Kawai an yi musu.
Amma dai kai ma yanzu ka gaskata cewa har da shi a cikin waɗanda suka bada gudunmuwa.
Na yadda, ai na yadda.
To yanzu
Kuma na yadda cewa in dai har yana yi wa Ɗangwani magana, in har ya yi wa Ɗangwani magana, to sai dai ya tuntuɓi ko Ɗangwani bai isar wa Kwankwaso ba, wanda ban zaton haka, Ɗangwani ba halinsa ba ne wannan. Ka gane?
Bai isar masa me ba?
Bai isar cewa ko Rufa'i Sani Hanga ga abin da yake ko yana buƙatar wani abu na sakayya. Ban shina ba wannan. Amma abin da nake gani shine a wannan
Duk abin da ya kawo wannan abin da shi ma Rufa'i Sani Hanga tariyar baya yayi, saboda ana goranta masa cewar ai kai Kwankwaso ya maka riga da wando.
A yayi masa riga da wando mana.
Shi ma shi ma kuma
Misali yanzu bari in gaya maka, Rufa'i Sani Hanga gudunmuwar da ya ba wa Janar Muhammadu Buhari, ya ba Kwankwaso?
Dukkaninsu da ya faɗi cewa ya ba su gudunmawa.
Ya ba wa Kwankwaso gudunmuwar da ya ba shi? Shi ba a ɓoye ba wa
Shi tun da yake ganin cewar da silar sa aka samu damar dawo da gwamnati, kaga
Ai wannan shine, wannan zato yake yi, ba hakika ba ne. Nawa ya kashe a
Ai kai ma ka tabbatar da zaton nasa yanzu.
A'a, ba wai nawa ya kashe a ciki. Ban ce bai ba da gudunmawa ba. Ko da da iya ƙuri'a sai ya bayar, ya ba da gudunmawa. Ɗan siyasa ana iya cin zaɓe da ƙuri'a ɗaya ma. Ka gane? Amma maganan da muke, in ma ya ba da gudunmawa, Lokacin da shi kuma yanzu Kwankwaso ya bashi, lokacin da yake buƙatar gudunmawar, Kwankwaso ya sa kwamiti da su Sagagi da Doguwa da sauran da Kwamar da sauransu, aka gayyato Rufa'i Sani Hanga bayan Almadaki ya ce lauyoyinsa sun ce kada ya karɓi kujeran sanata, in ya karɓa zai rasa sanatan, zai rasa rep ɗin. Sun ba shi wannan shawara. Kwankwaso ya ce a nemo Rufa'i Sani Hanga, aka yi masa waya, baya gari, ko in ce baya ƙasa ma. Aka zo aka tantance shi ta waya, aka tabbatar da Rufa'i Sani Hanga. To koma me ya faru da Rufa'i Sani Hanga? Ban ce an kyautata Rufa'i Sani Hanga ba. Shi duk wanda ya maka shari ya maka alkhairi, kana gwada nauyin ne, wane ne ya fi.
To shi ma ai bai buɗe baki ya fara wannan magana ba sai da ya ji ana ta goranta masa. Me abin gori? Ya ce a ce za a dake ka a hana ka kuka?
Ba wai ba an ce ko bai kamata ai da farko da ya yi kukan ya furtar da abin da yake zuciyarsa, ya kamata ya yi haƙuri ya yi shiru. Kuma ya muka gaya mutane cewa tun lokacin na ce Rufa'i Sani Hanga shina na da shi ƙwararren ɗan siyasa, ba zai koma APC ba. Sabida me? Yana minority leader, ba zai saki principal officer zai je yawo ba. Ka gane? To amma dai magana shine Rufa'i Sani Hanga uba ne, kuma ya amfana da Kwankwaso, sun amfana da juna. Bai kamata a ce suna mummunan masayan yawu ba. Kuma gunda zai je, in sun yaudare shi ya koma, in har ya koma, ko in ya ba su gudunmuwa, zai zama ba shi da daraja a wajen.
To me yasa irin wannan nasihar ba za ka yi wa shi ma Kwankwason ba? Bai kamata a ce yana fidda irin waɗannan maganganu na gori ba.
A'a, ai Kwankwaso ya yi bayani ne a me ya faru. Ka gane, ya yi bayanin me ya faru. Wala'alla shi Rufa'i Sani Hanga, ni a har yanzu a tunanina da nake yi, ban san sakacin da ya yi ba aka yi masa wayan siyasa. Ka gane?
Waye masa wayan?
'Yan siyasa, saboda misali zan gaya maka.
Su waye 'yan siyasa da za su yi masa wayan?
Eh, ko da akwai, ai shi Kwankwaso kusan ba shi kaɗai ya cire 'yan takara ba. Kwamati ne, kuma shi ma Rufa'i Sani Hanga
ya faɗa cewar sai dai a jera su kawai, abin da ya yanke shi yake faɗa musu.
To wannan shi ne kuskuren. Yanzu a ce kaman gogewar Rufa'i Sani Hanga da shinan siyasarsa da shekarunsa na girman Kwankwaso da ya yi, a ce je ya zauna wanda gwagwarmayar da Rufa'i Sani Hanga, a ce ya zauna a jera su a dinga yanke abin da aka ga dama, ya kasa cewa komai.
A to ai cewa yi a makance da mai biyayya, shi ya yadda ya bi zai
A to kaga ba shi da ta cewa. Shi kullum idan makaho ne mutum, biyayya yake yi, baya tambaya.
To ai yanzu idansa ya buɗe ne, shine yake bada labarin shi ma.
A'a, idansa bai buɗe ba.
Shine shi ma yake bada labarin abin da
Idansa ya buɗe ne a lokacin da ya makara. Ya kamata ya yi maganan ba ma. A darajarsa je da aka shina a ce a matsayinsa makaho ne, saboda na san wa'anda 'yan kwamitin nan akwai 'yan takarar da su suka sa aka sa su.
A'a, yanzu
Shi a ce ba shi kansa ma ya kasa kwata.
To ai baya gari aka ƙwace ta kujerar tasa, aka ce ana masa wani tanadi, ya faɗa haka.
A'a. Ai kujerarsa da bakinsa ya ce da shinansu aka yi komai. Ka gane? Abin da ya zata shine za a ba shi deputy gwamna.
Ai ba zato bane ba, ya ce amma faɗa, amma faɗa
A'a. Wanda ya faɗa dai na san ba Kwankwaso ba ne, kuma shi ma bai ce ma Kwankwaso ba. Abin da na shina
Amma shi ma Kwankwason daga baya yanzu ya zo ya tabbatar cewa shi yayi wa tanadin deputy ɗin, daga baya aka ba da shawara cewar
Yawwa, amma Kwankwaso bai abin nan ba. Abin da na fuskanta a abubuwan da suka fito, musamman maganan da Usaini Mai Riga ya faɗa. In ka ji bayanin Kwankwaso, Kwankwaso ya yi wani bayani, ya ce ana zaton wuta a makera aka tsince ta a masaka. Wayanda suka zo, wanda Muhammadu Bakin Zo ya ce su suka zo suka ce wa Kwankwaso ya ba wa Mustapha takarar gwamna. Su suka je da Kwankwaso wannan magana. Kuma ina tsammanin hadda Mai Riga a ciki. Da suka je wa Kwankwaso, Kwankwaso ya nuna musu ba zai yiwu ba. Ka gane? Daga baya sai suka zo suka ce wa Kwankwaso to a ba wa Mustapha takarar mataimakin gwamna. Kuma suka je suka samu shugaban jam'iyya, suka samu Kwankwaso da shi, Dikson, suka zo suka samu Kwankwaso da shi. To duk irin wannan za ka iya cewa an yi kulle-kulle.
Wanda ko shi Kwankwaso kila ya ajiye wa Rufa'i Sani Hanga a kujerar mataimakin gwamna, sai kuma aka je masa da suka cewa Rufa'i Sani Hanga bai da lafiya. Kuma Mustapha Kwankwaso ɗan adam ne shi, kowa yana son nashi. Wala Allah a nan ya karkata ya rabu da Rufa'i Sani Hanga, yake ganin Rufa'i Sani Hanga idan ya dawo za su zauna, wanda ko ni na faɗa kamata ya da Kwankwaso zai tafi umara ya biya su zauna da Rufa'i Sani Hanga tun a lokacin su tattauna.
To kaga kenan Kwankwason ne ya kuskure tun farko.
Ai dan adam ne, zai iya kuskure. Shi maganganun da Rufa'i Sani Hanga yake yi su ne wanda ba daidai ba.
Ba daidai ba ko bai kamata ba?
A'a, bai kamata ba, to duk kusan ɗaya ne ai. Ka gane?
A'a, in aka ce ba daidai ba, wataƙila kamar yana faɗin abin da ba a yi ba kenan.
A'a, ba ina nufin haka ba. Misali, a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa da ya ci ya shanya dafin Buhari, ya kamata ya ci gaba da haƙuri. Saboda musamman idan ka dubi ɗansa Sali'u, yana da future a siyasa. Yaro ne matashi, ɗan gwagwarmaya mai tsiyayya, to kada ya rushe future ɗansa. Ni a so na ma ya tafi kowace jam'iyya zai tafi, ya bar ɗansa su tafi da su comrade. Dan ɗansa in ya koma wajen Abba, na san ba abin da zai samu. Ba za su yadda da shi ba.
To ita jam'iyyar taku tana ma da numfashi ne?
Ai ni ba dan wannan jam'iyyar ba ne.
To ai yanzu tunda su kake karewa kaga
A'a, ba kariya ba ne, ina bayanin akan abin da ya faru. Ka gane ba?
Haka.
Kowace jam'iyya ma a Najeriya in ka ɗauko, ai za ka ce akwai illolinta, musamman in ka dubi shi tactics ɗin da Tinubu yake ƙoƙarin rusa jam'iyya, yasa za ka ga musamman Kano gwamna ɗauka yake rubuta za a yi ko kuma shi kaɗai zai tsaya takara. Wanda a Najeriya dai muna gaya mutane wannan ba zai yiwu ba. Wannan ba zai yiwu ba. Duk wanda yake ƙoƙarin yin wannan, to yana ƙoƙarin
Sun ce sun dogara da ƙuri'un talakawa ne za su dangwala musu.
To ai Allah ya nuna mana lokacin. Sai shi wannan shi ma zaka ga Kwankwaso ya bansa yayi, amma shi kuma ya zo yake aibata Kwankwaso.
Wa?
Muhammadu Bakinzo.
To.
Ka gane, Kwankwaso ya bansa yayi.
Me ya faɗa ne?
Appreciating din da Kwankwaso yayi, yana zaton waɗanda ya fi kyautatawa su za su zo su ce a ɗauko Mustapha. Amma sai ga Muhammadu Sahu Bakin Zo ya zo ya ce a ɗauko Mustapha. Ka gane? To amma shi kuma sai ya kasa fahimtar language ɗin da Kwankwaso ya yi amfani da shi, sai ya ɗauka kamar Kwankwaso aibata shi yayi. Ba don komai ba, wala Allah shi yana buƙatar suna da 'yan takara guda bakwai da suke so su yi wa Kwankwaso cushe, shi kuma Kwankwaso ya ce musu bai yadda ba.
Shi ma wannan zargi ne ai ko?
A'a, ba zargi ba ne.
To ta tabbata?
Sun fito ma suna cewa idan an kafe za a ga sunan nasu.
To.
Kaga wannan sai lokaci yayi za a ga wa aka kafe.
Haka.
Wannan shine. Sai a ɗan uwa Rano, abinda ya daɗa ba mu kunya da tsoro ga wannan gwamnatin shine gwamna ko tilasa masa aka yi ya ɗau Murtala Sule Garo, ya kamata kuma ya girmama Murtala Sule Garo.
To kujerar mataimaki?
Mataimakin gwamna. Ba don komai ba, ya ɗau Murtala Sule Garo ya tura majalisa, majalisa ta tantance Murtala Sule Garo yanzu deputy gwamna ne na jihar Kano. Ya kamata a bashi shi ma damansa.
Ayo, ba a tafiya da shi ne?
Ba a tafiya da shi a gwamnati.
Gashi nan kuma yana ta wakiltar gwamna a harkoki daban-daban.
Ba inda zaka ga majoritin wakiltan gwamna ya dai ka gan shi jaje ko kuma ɗorin aure ko gaisuwar mutuwa.
A katararraka muhimmai na ake yi yana tarurruka har na arewa maso yamma an yi.
To misali tarurrukan da Wannan na yadda ya je, ka gane ba? Babu samuwa ne a nan. Amma bari in gaya maka, duk inda yake da samuwa gwamna baya tura shi. Misali, gwamna ya yi empowerment a Kano, deputy gwamna yana zaune ba a gayyace shi ba. Gwamna ya bar Kano wajen kwana nawa bai ba deputy gwamna rikon Kano ba, yanda ya hana comrade. Gwamna ya zo yanzu an yi mafi muni shine an yi kwana 100 ko da uku ko da biyu ba a yi council ba. An zo an kirawo council amma ba a gayyaci deputy gwamna ba. Kuma yana Kano.
Ayo, kuma amma in aka kira council shi ma sai an gayyace shi bayan shi ne dan cikin gida, su ne masu gayyata?
Kamar ya, ai a ka'idar yin council inviting ake.
To.
Ka gane? Gwamna ne yake sa inviting ɗin wane da wane da wane da wane. Wani lokacin ma za ka ga an gayyaci head ministry kamar Panset zai je Da kwamishinansa su yi defending na wani abu, ko kuma gwamna yana neman ƙarin bayani, amma sai an tura masa a rubuce. To kaga wa'annan abubuwan ya kamata shi gwamna ya san cewa fa deputy gwamnansa har yanzu bai naɗa masa mukamai ko ɗaya na ofis ɗinsa ba. Motocin Har yanzu ba a naɗa ba.
Wai har yanzu mukaman nan ba a
Motocin ofis ɗin deputy gwamna suna tafiya suna jacking, wasu suna hayaƙi.
To, an ya kar wani fa ce da akwai kamar ƙarin gishiri a cikin kalaman shi
A'a, to ai ko kwanan nan da yake tun lokacin tsohon deputy gwamna Comrade Abdulsalam ya taɓa tafiya Katsina, motarsa a matsayinsa na deputy gwamna ta mutu. Sabida shekarun da ta yi ba a gyara ba. Sai Comrade Abdulsalam, wasu gwamnoni ne suka matsa wa gwamna, saboda gwamna baya gari, ya je ya taru wasu gwamnoni, su suka matsa wa gwamna cewa wannan mataimakinka ne, ya kamata ka canza masa mota. Kuma ya zo ya canza masa motan. Ya zo kuma motocin ofis ɗin deputy gwamna suna son gyara, amma gwamna sai ya ce a kawo masa su Government House, shi zai gyara. Aka kai masa motocin, a ciki ya kwashe guda uku ya ƙi dawo masa da su. Sai da deputy gwamna da kansa ya je ce a gwamna, "Gwamna, wannan ɗaya motar iyali na ake kaiwa unguwa." Sai ya ce, "To, su madan ake kai unguwa, to zan dawo maka da ita." Amma biyun har ya tafi bai dawo masa da shi ba. Amma abun mamaki, jiya ya muka tsinci wani labari, an tura wa deputy gwamna motar da ya tafi da ita. Gwamna ya tura cewa wai ya dawo da ita.
Shi tsohon deputy?
Shi tsohon deputy gwamna.
To, au ya tafi da mota?
Ya tafi da mota, wanda doka ta ba shi dama. Bayan wannan ma doka abin da ta ce masa.
Doka ta ba da dama, anya gwamnati sai ta gwamnati ce a dawo.
To ai gwamnan sai shine zan gaya maka doka tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Da gwamna da deputy gwamna, duk bayan shekara 4 za a siya musu sababbin motoci latest wanda ake yanzu muna 2020, 2026. To in za a siya wa misali kamar Hafizu, ko in za a siya Gawuna, to dole sai an, ko za a siya Kwankwaso ko Malam Ibrahim Shekarau, dole sai an siya musu na 2026. To shi comrade Yan yayi ake, haka dokar ta ce.
Yan yayi ake siya musu.
Ka gane, shi comrade deputy gwamna ne yanzu. Tsohon deputy gwamna ne. Tunda har ya yi deputy gwamna, to ya tantance ya tafi da mota.
To ba sai ƙarshen zangon mulki ba sannan ake
Ba sai ƙarshen zangon mulki ba. Ai deputy gwamna ne.
Ita dokar ta faɗa haka?
Doka bata ce cewa ta a bawa deputy gwamna mota. Ka gane? Kuma idan ka dubi A'a, tashi ta kansa, haka dokar ta ce.
Motar ta aikin ofis ko tashi ce kyauta? Au, kyauta za a bar mar motar?
Kyauta, duk shekara ma sai an siya masa, duk shekara 4 ma sai an siya masa.
Eh, to shekara 4 kaga ai ƙarshen zangon mulki ne.
A'a, idan to gwamna misali wani dalilin ya sa an sauke deputy gwamna ko gwamna ya sauka, kuma dai ba cire shi aka yi ba, ya cancanci a bashi wannan. Dokar bata ce bata cewa ta deputy gwamna ko gwamna tsoho, bata ce shekara 4 ko ɗaya ko wata ɗaya ne.
Yanzu dai kamar yadda aka yi tsofaffin kwamishinonin nan su da aka ce su dawo da motoci.
Yawwa, aka ce su dawo da motoci.
Yanzu shi ma kwamar sai ya dawo da
Shi wannan, su wannan ba dokar da ta ce a basu mota. Wannan ganin daman gwamna ne ya yi musu gwanjan mota, wanda mafi yawanci gwamnoni in suka zo suna yin wannan gwanjan motocin su yi wa kansu ko su yi wa wasu.
Yanzu shi kwamar shi ma an ce sai ya dawo da tasa.
An ce sai ya dawo da tasa.
To, zai dawo da ita koko dai?
Wala Allah shi gwamnan ko bai san dokan ba ne wannan, kuma su kwamar ɗin su za su yi ƙoƙarin kare kansu. Idan ba wani dalili ka tuhumi mutumin nan, an ce an wanke shi, majalisa ta fito ta wanke shi, benefit ɗinsa yanzu dole a bashi, dole a ci gaba da bashi, za a bashi gratuity ɗinsa, ya zama dole, dole a ci gaba da bashi fansho ɗinsa a matsayinsa na deputy gwamna. Amma kuma idan ka dubi, ɗan uwa Rano, zaman da aka yi da haɗakar da aka yi tsakanin Abba da Comrade, ya kamata a ce Abba ya yi wa Comrade wannan abu, wannan tozarta.
Ba zama ne na cin kunamar kwado ba, dama gashi nan kwamar ɗin ya faɗi cewa tun da ma suke a baya ma ko Kano bai taɓa bashi ba, kaga ai.
Eh to amma shi ai ka gane, Akwai wani abu ai na ko Ganduje bai yi wannan ba. Ko Ganduje bayan Hafizu Abubakar ya tafi bai yi yunkurin tozarta Hafizu Abubakar ba. Kuma Ganduje Ba rana ɗaya da ya yi yunƙurin tozarta Kwankwaso shi kansa a matsayinsa na Ganduje. Amma yanzu in kana son Abba yadda da kai, shine lasisin ɗin da zaka fara samu ka ci mutuncin Kwankwaso.
A zargin ku?
Gashi nan muna gani, gashi nan ana gani. Wanda suke Ga su nan da yawa bila adadin, da mata da maza.
wane ne wanda ya ci mutuncin Kwankwaso?
Ga mai magana da yawun Abba ya koma mai magana da cin mutuncin Kwankwaso, kuma Abban yana ji kuma yana gani. Duk wanda kaga yana karuwa da Abba yanzu, wayanda suke yunkurin cin mutuncin Kwankwaso.
Amma ba haƙurinsa ne shi ma ba bango aka kai shi ba, saboda shi ma maganganun da ake ta faffaɗa masa kullum sai an gasa masa magana.
Kamar wace irin magana?
Yanzu Kwankwasiya din da ahalinta da shi kansa Madugu, kullum in suka haɗu sai sun ce cin amana, batulci, ka ci amana, ka yi waye.
A'a, wannan dan uwa na ka san me? Akwai abin da Alawul Mahfuz ma rubuta. Ko Lawul Mahfuz ka je za ga sunan Abba a cikin mace amana, kuma duk malamin da zai zo ya gaya maka me cin amana. Cin amana shine sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawancin mata 'yan wuta ne. Sai Annabi ya ce me? Ya ce saboda kafircewa mazajensu da suke yi, saboda bijirewa mazajensu wajen nuna cewa me kai min, baka taɓa yi min wani abu ba. To wannan abin shi Annabi ya kirawo shi da kafircewa. Idan ka je duk malamai, ka gane, duk malamai da tarihi ya zo, wanda kwanaki din na bayar da irin Abu Muslim wanda suka faɗi me cin amana, ya ce shine wanda ya kyautata maka, ka samu dama kai kuma ka tozarta shi, wannan cin amana ne.
Butulci.
Kwankwaso ya kyautata wa Abba, Abba bai kai ba, ba ɗan siyasa ba ne, ba zai iya kocin a me yake a mazaɓarsa kansila ba, amma Kwankwaso ya zo ya take mutane, ya ɗora Abba, kuma ya samo wa Abba kuɗin, kuma ya rena abubuwan, ya haɗa Abba da masoyansa. Amma shi Abba da ya samu dama sai ya ɗauki akushin daga gaban Kwankwaso, sai ya kai gaban makiyan Kwankwaso.
To me yasa za a ringa kalmar akushin nan ne in dai ba daman kawai lalitar al'umma ake sawa a gaba ba?
Ba ai ita me yake da suna, ita gwamnati, duk gwamnatin duniya a ko'ina, kana neman gwamnati ne don ka amfanar da abu biyu: ka amfanar da al'ummar ka, ka amfanar da kanka. Ka gane? Ba wannan ba Najeriya ba, ko ina ne a duniya, kowace gwamnati ce, ka gane? Amma duda da ya je gaban Ganduje ya ki buɗe akushin kuma ba a ci ba a wajen Kwankwaso. Wannan akushin bai bar 'yan Kwankwasiya sun ci ba.
Ana ta ci dai ma wata tabbata.
A'a. Dan ware nawa ne ci ake yi?
Ayo, ai abin da suka riƙa zargi kenan cewar akwai abubuwa a ƙasa da in suka buɗe baki.
Kullum To su buɗe bakin mana. Ai wannan zuwansa gaban Ganduje da ya ƙi buɗe akushin nan, 'yan APC suke ta Allah wade, ya je yana murkushe 'yan APC.
Wai ya ƙi buɗe akushin ɗin?
Eh?
Wai da gaske ne ya ƙi buɗe musu
Ya ƙi buɗe musu akushin mana. To bari ina zuwa.
kaga Ya tabbata mai tsantseni da amana.
A'a, da Allah dakata. Ba inda aka ce agushin gwamnati ana yi ne dan al'umma, daman dan su aka kawo. Ka gane? Ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dole sai an yi mata.
Ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko?
Haka.
Ka yadda babu wanda ya kai shi? To Annabi ya ɗauka ya bayar sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauka a lalita ya bayar, lalitan gwamnati. Ya ɗauka a jihunsa ya bayar.
Saboda haka duk gwamnati tana da akushi.
Duk gwamnati tana da akushi in dai ta san abin da take. Shi dan me yake cin akushin shi da ɗansa? Ka gane?
To amma iya janyo Murtala Garo ɗin nan, iya janyo shi bai tabbata cewa
Murtala har yanzu ko mobile ɗin Murtala ba a ba su abinci, Murtala ne yake ci da su, a labarin da yake zuwa mana muke zato ko muke zargi.
A'a, ya za ku gina labari akan zato kuma?
To muke zargi, ka gane ba? Har yanzu Murtala ne.
To kuma zargi ya ci a ce ka zo ka faɗa a duniya
A to ai kila in zan tabbatar maka sai in ce maka hakan ne. Sabida me? Sabida da aka zo yin empowerment ba a jawo Murtala ba, bayi da mutane. Da aka zo fitar da 'yan takara ba a kirawo Murtala ba, aka ƙwace wa 'yan APC mutum takwas kujerunsu. Ka gane? Da gwamna ya zo raban taki ba mu ga 'yan APC a wajen ba. Ka gane? Irin su Nasiru Ali Kokoki, irin su Abdullahi Abbas da sauransu. Da aka zo gwamna zai yi a me yake da suna, bawa 'yan akwati kuɗi.
Da filaye.
Da filaye. Babu 'yan tsohuwar APC. 'Yan tsohuwar APC su ma suna da 'yan akwatai.
Amma me tabbacin ka cewar babu 'yan tsohuwar?
Babu su.
Ka ga list ɗin ne?
Ni baka ga wayanda ake bawa ba? Babu 'yan tsohuwar APC, su ma ko suna faɗa. Gwamna da ya zo sai ya ce taki, ka duba Barau, kowa ya ga yadda Barau ya raba taki, duk lokacin gamman mota hurhudu. Ya haɗa 'yan Kwankwasiya ko 'yan Abba, 'yan gwamnatin Abba, ya zo da mutanensa aka raba, kuma ya yi uniform kowa aka bashi. Amma ka duba misali lokacin gamman ɗina Kura, elders ɗin tsohuwar APC ba a ba su taki ko buhu ɗaya ba.
Saboda haka kai dai wannan ita ce hujja ga cewar ya ƙi ya buɗe abu.
Yauwa, ka gane, bai ba su ba. A idan ka dubi abubuwan kuma da yake gudanarwa, an bayar da tallafi, ina 'yan tsohuwar APC a ciki? Tallafin da aka bayar na 50,000 50. To wannan akushin ya ƙi buɗewa, ya ƙi kaiwa Baba Ganduje a buɗe akushin.
Amma a ɗan jira mana, tunda yanzu kaga za a kaɗa gangar.
Yauwa, to a nan kuskuren yake. Kaga yanzu a Baffa Babba Ɗan Agundi, kowane local government ya bayar da taki buhu mai tan mai tan kyauta, ba naira ɗaya. Shi a ina ya samo taki?
Ikon Allah.
44 local government fa ba shi da grant fa. Abba Bichi ya ba da taki. Amma abun mamaki, dan me shi gwamna zai ce a siya 25% ko 50%? 50%.
Ai dama gwamnati ita wani irin wannan tallafin ta saba yi dama a
To bari in gaya maka, ba 50% aka yi ba. Tallafin da aka yi a ciki na 3,000 ne. Takin a kasuwa 28,000 ake siyar da shi. Gwamna ya kamata ya mero da wayanda suka siyi takin rabin kuɗinsu.
Shine sun samu 50%.
Shine sun samu 50%.
To nawa su aka ringa sayar musu daga
25,000 aka siyar. A kasuwa ana siyarwa 28,000.
To ragin 3,000 kawai suka samu.
Ragin 3,000, kuma ya gaya a duniya 50% ne. Da haka ya kamata gwamna ya duba ko kuskure ya yi, a mero da mutane kuɗinsu. Shine gaskiyar magana.
Tarka shi.
Wayannan abubuwan, ɗan uwa Rano, dole sai ana jan hankalin gwamnati ta yi ƙoƙari ta gyara wayannan abubuwan.
Don ta samu ƙuri'un al'umma ko?
Wannan kuma in tana buƙata, ka dubi wani dubi wani abu da aka yi a Science Technical Board da aka ɗau ma'aikata, sai aka zara mutum 357.
Za a ce gwamnati ba ta
Duk da bayan su yaran sun yi ƙungiya haka, wasu yaran daga ciki sun ce masu hannu da shuni ko masu faɗa a ji a gwamnatin wasu sun samo wa wasu ɗaiɗaiku. Amma yaran nan sun je sun biya kuɗin documentation, an yi yaran nan an karɓi ma account ɗinsu. Wata 8 da gama screening ɗin yaran nan, wasu ma an ba su offer, yanzu kuma an zo an rushe offer da aka ba su. 'Ya'yan talakawa.
Da a wannan gwamnati?
A wannan gwamnatin, 'ya'yan da suka zaɓe ka.
Amma Umar Labaran Ɗanga, akwai hujja akan wannan zargi da?
Muna da hujja mana. Ina da list ɗin ma in kana son bar maka na yaran da aka zare.
To me aka yi da sunayen guraben nasu da aka zare?
An cike da wasu. Ya kamata gwamna ya kafa kwamiti a yi binciken wannan abu.
To idan kuma da umarninsa aka yi fa?
Wannan shine muke cewa ba a yi daidai ba. Inda umarnin gwamna aka yi, wannan ba daidai ba ne. Kuma wa'annan yaran in suka ɗaga hannu suka roƙi Allah, Allah zai amsa musu. Akwai wacce aka ce su ma ta yadda ta ji babu sunanta, ta gama ɗaukinta ta samu aiki. Irin wa'annan abubuwan shine illar rufe ƙofar da gwamna ya yi, ya hana kowa ya je wajensa.
A wai gwamna ya rufe ƙofa yanzu?
Ya rufe ƙofa mana. Wayanda da kaga suna rawan kai, dan uwa Rano.
Amma kullum yana faɗin ƙofar sa a buɗe take wajen karɓar shawarwari da
A ina? A ina? Waye? In zaka ga gwamna, gwara ka je ganin Tinubu da kaga gwamna.
Shugaban ƙasar?
Shugaban ƙasa. Ba ga 'yan jam'iyyar suna faɗa ba, ga komishinoni suna faɗa da sauransu.
To a Kwamishina ma gwamnan gani wahala gani ke.
Wallahi wahalar gani yake, wahalar gani yake. Wani komishinan ma yanda muke zargi ya je zai ga gwamna Abuja, ya je gwamnan ya hango shi ta CCTV, ya ce koma Kano sa da.
Wasu suna faɗin cewar wai me yasa wukar hamayyar Umar Labaran Ɗanga tafi kaifi ne akan gwamnatin Abba Gida Gida?
Sabida so muke a gyara. Ita hamayya Tocila ne, haska hanya kake yi. Ka gane ba? Haska hanya kake yi, ba wai so kake kada a ci gaba ba, so kake a gyara.
Amma me yasa za ka ringa mata fatan faɗuwa in dai kana son ta?
Wane ita ta da kanta, saboda ai ana cin zaɓe ne, dan uwa rana da mutane.
To su waye suke da capacity yanzu da za su iya kada Abba a Kano?
Kowa ya san Kwankwasiya za ta yi wa Abba bugu ɗaya, ko motsi ba zai ba a siyasa.
Su fa kuma Aminu Abdulsalam kake faɗa.
A to, kana shakka ne? Bari in baka misali. Kaso 90 a cikin 100 na wayanda suke gwamnatin Abba ba suna gwamnatin bane da gaske. Shi ma ya san ba suna yi da gaske bane, saboda Kwankwaso ne ya naɗa masa su, kuma ya san ba da gaske suke yin sa ba.
Amma yanzu kuma sun nuna cewar wilayar imanin siyasa kan Abba
A'a, ai tun farko na fito na faɗa, na yi program a farko cewa duk wanda yake da mukami ya bar mukaminsa ya zo wajen Kwankwaso, to sunansa mahaukaci. Ya zauna a can. Ka gane? Zamansa a can shine ya ɓoye imaninsa.
Sai a yi taƙiya.
Sai a yi taƙiya kamar yadda aka yi taƙiya lokacin Fir'auna. Allah ya ba mu labari, wa qala rajulun min ali fir'auna yakhtimu imanahu. To su ma su ɓoye imanin nasu, saboda ita rayuwa auna ta ake yi. In suka baro suka zo wajen Kwankwaso, yanzu za a yi ɗa kwance uwa kwance. Amma su samo kuɗin su zo su taimaki harkar Kwankwasiya ɗin. Dama ita ta taimake su. Idan shi ya ɗauki akushin su zauna, ai duk zato suke za a ci. Dukkansu mafi yawanci da an sallame su, wasu sun samu ko dan kada makiya su yi musu dariya, sun ɗan samu wani abu, da tunin sun bar harkar. Amma ina tabbatar maka lokaci zai shi zai fahimci haka. Sai maganan da nake faɗa, 'yan tsohuwar APC, wannan tukin da Abba yake musu, jiran lokaci suke su kifar da shi su karɓi gwamnatinsu.
To ta wa za su bayan shi suka ɗaga hannunsa suka ce shine zai ƙara maimaita?
A'a.
Ta ina za su kifar da shi?
Bari in gaya maka.
Su ɗau wuƙa su daɓa cikin su?
Kamar ya su ɗauka, a yanzu ne suka ɗauka suka daɓa kansu.
Da suka yi.
Ai babu soyayyar da zai kai ya ce kana so na ka bani da yunwa. Ka bani ka zage ni, ka bani ka ƙi ni, in dai wannan soyayya irin ta Abba ce, kar Allah haɗa mu da ita. Ka hana mutane kayan aiki. Ka duba yin APC nan fa, lokacin da kafin su zo hada-hada ba ake ta ko'ina, amma yanzu tun da Abba ya zo, wani hada-hada ake dan wurin?
A gashi yanzu ko kana faɗin majigajigan su irin rabon taki da sauran hidindimu da suke musu.
Wannan abu ne wanda ake yi aka ce a siya, amma za ka ce na Barau ba hada-hada ba ne, za ka ce na Baffa Bichi ba hada a ba Baffa Babba Ɗan Agundi ba hada-hada ba ne ba.
Za suna motsawa
A'a, ai shi gwamna shi yake da grant. Tsofaffin 'yan siyasan da
sai dai dole sai an buɗe wannan akushin.
Dole. A'a, dan me shi kaɗai zai ci? Misali yanzu da baka ga wannan yana zuwa wajen gwamna kullum ba?
Au, shi maka yana Wa?
Murtala Alhassan Zainawa. Tun da gwamna ya ba su kwangila su je su gina abin nan neighborhood ɗin nan, wajen security ɗin nan. Ina tsammanin a labarin da ya iske ni, wajen ko biyar ya gina ko nawa ne, an shaƙe kuɗin ba a bashi ba. Kana ganin shi yanzu? Kana ganin su? Dubi abin nan, wannan a me yake dan gwagwaro nan, Bala Gwagwarwa. Da ba kana ganin sa a wajen gwamna ba?
Yanzu so kake ka ce zaman nasa akwai
A'a, ai da ba kana ganin AA Zaura ba, ba na ga AA Zaura ba, yanzu kana ganin sa a wajen gwamna?
Yanzu idan na koma
Ina zuwa. Da ba kana ganin abin nan Baffa Babba Ɗan Agundi ba, shi ma yana rawan kai wajen gwamna, yanzu kana ganin sa?
Saboda sun gano duk an kulle akushi an yi buɗe.
Dukkansu.
To koda da wannan matsala ta su ta cikin gida ce, kuma watakila za su iya zaunawa su ɗinke barakar su. Ba ni hujja ta cewar su Kwamar Aminu Abdulsalam suna da nagartar da za su iya kada shi a zaɓe.
Duk Kano a 'yan siyasa a ƙasa ba wanda ya kai Kwankwaso. Ka daina ganin Kwamar Abdulsalam shi kaɗai. Shi Abba shi kaɗai ake gani da gwamnatinsa. Ita kuma Kwankwasiya idan ka biyo mataki-mataki ta kai gwamnati Malam Ibrahim Shekarau ƙarƙashin Kwankwaso. Kwankwason nan shi yake tare da Comrade.
Ta kai Ganduje kar har sau biyu.
Ai da yawa yanzu akwai waɗanda suke cewa ba za a zaɓi Kwamar dan Kwankwasa ba, tunda a baya sun yi.
Wa ya gaya maka?
Au, to yanzu za a ƙara zaɓen Kwamar saboda
Waye ya gaya? Ai da a ce an tafi wani ba a ga cewa an zalunci Kwankwaso ba kila, amma yanzu duk wani wanda yake, ai wanda ma ƙuri'ar da Comrade zai samu ta wuce hankali.
Ikon Allah.
Saboda duk wani mai kishin Kano, duk wani mai ƙin cin amana, ina tabbatar maka zai yi yunkuri, zai kama kama a kifar da gwamnatin Abba. Sabida me? Sabida a daina ɓata wa Kano suna.
To su kuma Ka manta ga ma dan garin ku nan kwanan nan Ibdo ya faɗi cewar suna da tsambare ma a cikin abubuwansu, akwai bayanan da ake ganin kamar ba su cika ba.
Misali zan baka, To wannan na yi mamaki. Shehu Kura ban san me yake damunsa ba, ko an yi haɗarin mota da shi ne?
A'a, me ya kawo
Ko kuma Shehu Yusuf Kura a Amerika an ba shi wani abu ne? Amma idan ba haka ba, to ba gaskiya Ba gaskiya ya fito da shi ba.
Daga fito da gaskiyar abin da ya kamata a bincika. To ai ga ta yi wa jam'iyyar su ma kuma shugabannin jam'iyyar sun faɗa.
A'a, dan gwara na ai ba bai kamata ma ya kawo wannan maganan ba.
Amma fa ga shugaban jam'iyyar, mataimakin shugaban jam'iyyar Arewa maso yamma ya ce ai mu taimakon me za mu kafa kwamitin.
Ina zuwa. To Bari ka ji dan uwa Rano. Kwamar Abdulsalam tsohon ciyaman ne na Gwarzo. Tun ana tsiya da halinka. Ka san tsiya da halinka wa ake tantance takaddun mutane? DSS ne suke tantance takaddun mutane.
In suka tantancewa su buga wa
Yana nufin DSS ba su gano cewa Comrade yana da fake ɗin takardu ko ya yi tsumbure ba? Ya zo ya ina zuwa, ya zo ya ɗau cewa ya yi Comrade Abdulsalam ya gama, ya ce ya gama National Diploma a 1972 ko? To lokacin Comrade Abdulsalam, in ka dubi CV ɗinsa, firamare ya gama. Ya gama diplomarsa ne a 1981. Ya fara diplomarsa a 1981, ya gama a 1983.
A wace makarantar?
A abinan Kano Polytechnic.
To ai bayanan da ya gano kuma sai ya ce babu sunan ga makarantar da ma yi wannan
Bai duba ba ne. Ai ya tafi maganan firamare ne. Ka gane? Idan su ya rufe, ya sa nake mamaki, nace ƙoƙarin mota ne.
A'a, ya za ka
Kuma bari in gaya maka, in ba haka ba, Kwamar Abdulsalam ya tsaya mataimaki, ya tsaya ya yi komishina. Kwamar Abdulsalam ya yi abin nan chairman council, gwamnan abin nan gwamnan council na abin nan, me yake da suna wannan, Aneja Kwantagora. Kwamar Abdulsalam ya riƙe mukami sau biyu a majalisa, wanda a na majalisa takaddunsa da ya bayar har Gwarzo sai da aka je irin ma'ana character ɗinka, wayanda za su bayar da shaida akan character ɗinka.
Waɗanda su shaƙiƙan ka kenan.
Eh, a'a, maƙotanka. Sai da aka je har Gwarzo aka yi musu interview. Nan lokacin duk DSS ba san ya bayar da takaddunsa ba. Idan ka zo, ya yi takarar mataimakin gwamna sau biyu, mataimakin gwamna 2019, banda komishina da yi, banda internal revenue da ya fara aikin gwamnati, banda karantarwa da Comrade Abdulsalam ya yi. Duk idan ka ɗau CV ɗinsa, duk wa'annan ba a gano ba yana da tsumbure. Idan ka zo kuma a ka ɗau shi da Abba, an zaɓe su a 2023 gwamna. Su 'yan APC Kano, kana nufin gidadawa ne da su da lauyoyinsu, a je har Supreme Court ba su iya gano wannan tsumburan ba? Da sun gano tsumburan Comrade fa shi kaɗai, da kujerarsu fa da shi da Abban durushiya za ya ba Gawuna ba. Duk ba su da wannan basirar sai shi yanzu.
Ka san shi ilimi kogi ne, wataƙil hankalinsu bai kai ba su lokacin ko.
To shi ai yanda na gode wa Allah da ya ce a koma Google a tambaya. To shi Google ɗin ya duba, ko kuma har yanzu haɗarin motar ne?
Wai me kawo a rangama kalmar lafazin haɗarin mota?
To in ba haɗarin mota ba, ya za a yi ka zo ka taɓa mutuntakan mutum?
A'a, to daga ya faɗi wannan shawarar.
Ai ba shawara ba.
Bai ce fa shi kamar da yayi ƙaryar takardu ba.
Ai, ka gane, Kamata
Shi cewa ya akwai bayanai na rashin kamawa da ba za su ba su dace da juna ba.
To Rashin kamawa kwakwalwar da aka yi haɗarin mota ne da ita ba za ta iya kamawa ba. Ya in banda lokacin fa Comrade primary ya gama. Ya za ka ɗauko shekarun?
To me yasa haka ne ba za a ji shi kwamar din ya bashi ansa da kansa, ya fito ya ce nayi kaza lokaci kaza, nayi kaza lokaci kaza, nayi kaza lokaci kaza ba?
Ai shi
Kaga idan ya haka ai ya hutar da kowa ko?
Ni ina ganin cewa shi Comrade Bai tsinci kansa a haɗarin mota ba. Ka gane? Shi ma da ba dan ya ce a koma Google ba, kila ba kowa bane zai iya komawa Google ya bincika. Ka gane? Sai sa mu fito mu gaya mutane cewa wannan maganan da Shehu Yusuf Kura yayi yashashshen zance ne.
A naka tunanin?
A tunanin gaskiya. Shi ma inda ya ce a koma, an koma an je haka aka samu.
To su ai ba a ji sun kare kansu sun faɗa ba, kuma sannan ga kwamitin ma binciken jam'iyyar ta kafa.
ai A waye kafa wannan ba laifi ba ne in kwamiti ta kafa bincike, jam'iyya ta kafa kwamitin bincike, wannan ba laifi ba ne.
To shine to amma sai ka jira ka ji sakamako, za ka gane Shehu Yusuf Kura yana da gaskiya ko bai da gaskiya.
Eh, A'a, Ga abu na gaya maka, ga abu na gaya maka cewa ga lokacin da ya kaza, ga lokacin da ya kaza, duk wannan kana tuhuman DSS ɗin Najeriya ma ba su iya aikin su ba, kuma kana tuhuman INEC ma. Ka je INEC yanzu ka tambaya takaddun da Comrade ya bayar lokacin da ya tsaya takarar mataimakin gwamna 2019, lokacin da ya tsaya takarar mataimakin gwamna 2023, ya zama mataimakin gwamna. Duk INEC suna da wannan record ɗin fa.
To shi tunda cewa yayi a fito da bayani na gaskiya dan a fahimtar da
To ai shi kansa, shi da farko bayanin da ya duba shine bai duba daidai ba. Ka gane? Sai sa muka tuhuma cewa ni a shinan da na yi masa bai taba hadarin mota ba, ko yayi ne ba mu shina ba. Shi ma ya kamata ya zo ya ba mutane bayani. Ya taba yin hadarin mota ne, mu yi masa uzuri.
To amma in haka ne, kai ma kamata yanzu kai shiru ka jira hukuncin da jam'iyya za ta yi da binciken da ake gano ko su waɗanda ake yi wa wannan gyara kayanka wata su fito su ce eh, ga gaskiyar abin da yake faruwa, kuma ne ba kai ne baka fahimta ba, Shehu Yusuf Kura.
A'a, ba sai jam'iyya ma
Kaga da shikenan zaka gane.
A'a, ba ni, ai ni na gane din ne. Ko yanzu na tura maka CV ɗin
To kana da tabbacin cewar kai ne akan daidai ganewar da
Ko yanzu na tura maka CV din Comrade wanda zaka yi downloading a me yake da suna a Google, ko kuma zaka je ka tambaya INEC su baka, zaka tara haka yanda nake faɗa haka yake. Me yasa baka ga kowa ya tanka masa ba? Me yasa ka ga yan adawa ba su fito sun yi wa Comrade ba? Saboda sun san maganan da ya faɗa ba daidai ba ne. Kuma a shekaru irin nasa ya kamata ya dinga tantance magana.
Ilimi fa kogi ne. Ilimi kogi ne fa, Umar Labaran ɗan.
Ilimi kogi ne wanda ya zama zahiri shine ilimi.
Yana da faɗi.
Ka gane, akwai abin da yake ilimin da baka shina ba, akwai ilimin da ka shina. Shine gaskiyar magana.
Yanzu shi bai sani ba kenan ya faɗa kake nufi?
A bai duba abin daidai ba, ya duba ya ɗau abin nan mai yake sama ya mayar da shi ƙasa, sai ya ɗauko ƙasan sai ya mayar da shi sama. Wannan hali ne na wanda ya samu haɗarin mota. Shine gaskiyar magana.
Amma ba za a iya kuma gaskata zancen cewar ya faɗi national diploma ko ya yi diploma amma kuma bai faɗi wace makaranta yi ba.
Ka koma mana ka gani. Dan uwa rani ai ya ce shine bai tsaya a duba ba. Ya za ka je gun da mutum ya gama firamare, shekarun da ya gama firamare ka faɗa fa. To ya za a yi anan ka ga yin makarantar da ya gama an ba firamaren da ya gama ba?
To shine shi yasa shi ma ai yayi mamaki, yace akwai mamaki a ce mutum a wannan lokacin kuma yayi diploma yana shekara 12.
A'a, ai shine. To ai a'a. Ai shine bai duba daidai ba. A shekara 12 ya gama a me yake da suna firamare ne.
To ko dan Umar Labaran ɗan ya zama lauyan Kwamar Aminu Abdulsalam?
Ba wai lawyer bane, ka gane ai idan mutum a'a,
To ai shine kana kare shi da waɗannan hujjoji da shi ya kamata a ji ya fito ya kare kansa.
An haife shi na 1966. Ya gama sakandare, ya shiga sakandare kai 1966. Ya gama sakandarensa, gashi nan in ka duba CV ɗinsa. Ai bai kamata kaman shi ya fito ya saka rudu ga al'umma ba. Dole ka fito, akwai wanda za su samu damuwa. Dole ka fito ka wayar musu da kai cewa ba haka bane, ba gaskiya bane. Wannan shine gaskiyar magana.
To ai tunda dan garin ku ne ya ci a ce ai kaga kenan kun dan yi taban alli kun tattauna.
A'a, ai a media ya zo A media ya zo ya faɗa, ka gane?
Haska masa wannan, in dai har gyara ne.
Shi yanzu in ya ji sai ya duba. In gyaran ne sai ya zo ya yi da wuri ya gyara. Saboda su in jam'iyyar suka je suka duba.
In kuma Ya fi ƙarfafa hujjar shi, hujjar da ya riƙe a gurinsa cewar eh, shine mai gaskiya fa.
In yan jam'iyyar kuma suka ɗau matakin shari'a kansa ba?
A'a, me abin ɗaukan matakin shari'a kuma daga gyara kayanka?
Saboda ai A ɓata suna ne.
A'a, shi fa da kansa ya ce ban ce Kwamar ƙaryar takardu ba. Amma dai bayanan da suka fito
To ai yanzu sai na gaya maka cewa abin da ya duba bai duba daidai ba. Shine kawai maganan gaskiya.
Saboda haka sai ya koma ya ƙara dubawa.
Sai ya koma ya tambayi Google ɗin da ya tura mutane, ya koma ko kuma ya tafi INEC.
Google ta zama alƙali.
Ka gane?
Eh.
Ko kuma ya tafi INEC ya je ya ce su bashi takaddun da Comrade ya yi submitting. Ɗan ƙasa ne, Yana da inci, yana da iko, ko kuma ya tafi ofis ɗin DSS.
Masu yin bincike su yi
Wanda suka yi screening ɗin comrade, suna da takaddunsa, ya ce su bashi, ya ga yadda za su yi da shi.
Ikon Allah. Kamar ya ga yadda za su yi da
Za su ɗauke shi ya rena musu hankali.
A daga neman yancin
Ai za su ɗauke shi ya tuhume su da rashin shinan aiki.
A'a, kawai dan ya ce a bashi bayani shi Eh mana, sai ka ce kuma yana da yancin ya je ya nemi bayani.
Su ai aikin su ne. Ka gane? Ya je ya nema, ai sai ya sa na ce ya je mana. Bai kamata ya zo media ya faɗi abin. Ai kamata ya ka da ya gano dan ya tabbatar da abin haka ne, sai ya je wa'annan wajejen.
Ya tabbatar.
Ya tabbatar kafin ya zo media ya saki abin. Wannan shine gaskiyar magana.
Lokacin mu ya kusa karewa. Menene muhimmin sako da Umar Labaran Ɗanga bai faɗa ba?
Muhimmin sako shine kullum muna faɗa, ɗan uwa Rano, mutanen Najeriya ya kamata mu san kanmu. Ya kamata ba wasu bane za su gaya mana ga mafitanmu, mu ya kamata mu san menene mafitanmu. Dan akwai 'yan kwanta-kwanta, akwai waɗanda suke raba fili a zaɓa, akwai waɗanda suke bayar da kuɗi a zaɓa. Kai, Allah ya gama da ɗan adam, ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Duk ɗan adam ya kamata ya san cewa in ne abu kaza, me zai amfanar da ni, me zai amfanar da ɗan uwana? In ne abu kaza, me zai cutar da ni, me zai cutar da yan uwana? Ya kamata 'yan Najeriya mu ɗora kanmu akan wannan, mu zaɓa abin da ya cancanta wanda za mu iya kare wannan abin a gaban Allah, kuma za mu yi abu da kyakkyawan niyya.
To, Allah ya sa. Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu Shehin Kwankwasiya Alhaji Umar Labaran Danga. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai.
To ni ma ina godiya, dan uwa Rano.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.